الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta wannan majalisi mai tarin albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau Talata, 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 26, 27 ga watan 4 ta miladiya 2021. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya datar da mu. Allah yana mana bayani akan abin da ya shafi lamarin watan munafukai waɗanda suke nuna imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ɓoye kafirci. Allah ya ce: "Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a." Allah subhanahu wa ta'ala, karatunmu na jiya mun rufe da inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi watan su waɗannan munafukai, ya ce: "Bashir munafiqina." Maimakon akhbiril munafiqina, sai aka canza aka dawo da kalmar bashir saboda tahakkum, a yi izgili da su, a nuna musu aikinsu aikin banza ne, su ɗinnan mutanen banza ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana, ya ce bi azabin alima, da azaba mai raɗaɗi. Kamar an tambayi Allah su wane ne munafikai, sai Allah ce ga sifar su nan, ya ce: "Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin." Su ne waɗanda suka mai da kafirai majibinta al'amuransu ba muminai ba. Idan sun ga muminai, sukan ɗauke su wasu gidadawa ne, sukan mai da muminai wasu mutanen kawai ne wanda ba sa ganewa, ba su da fahimta, ba su da wayewa. Irin wannan sai ya zama na duk abubuwansu na rayuwa da na addini sun jibinta shi da waɗannan kafiran waɗanda ba muminai ba. Komi nasu shine su da su suke koyi, kayansu suke komi, yadda suke sa suturarsu, yadda suke cin abincinsu, yadda suke gaisuwarsu, yadda suke mu'amalarsu, kwaikwayonsu a ababen addini ma. Allah ya kiyaye. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya ce to tambaye su ya Rasulullah, ayabtaguna indahum al-izza? Al-istifham ma'anahu kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'na watan balaghi. Al-gharad minhu, wannan istifham at-tawqi' wa at-tawbikh, watan a kaskantar da su, a muzantar da su, a nuna musu su ba kowan kowa bane. Ga iyakan ku, ayabtaguna indahum al-izza, wai kuna neman al'izza ne, daraja, ɗaukaka da fifiko, dan waɗannan su yabe ku su ce ku ne wayayyu, ku ne shiryayyu. Fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wani ɗaukaka da girma da buwaya da duk wani abu yana ga Allah ne gaba ɗayan shi. Wannan aya tana daga cikin aya muhkama a cikin Alƙur'ani da yawa daga wajen wasu malamai, domin har yanzu za ka ga irin wannan ayan tana da alaƙa da zamani na kowa da kowa. Shi abin da ake ce ma al'izza shine al-ghalaba, cin nasara da ɗaukaka da wane ne. Yanzu za ka ga in ba yanzu zamanin Annabi Muhammad haka suke munafukai suke mai da kafirai, kafirai kuma su mai da munafukai. A yanzu kuma sai suka mai da menene, waɗanda suka ɗauki boko aƙida, boko na mafita, Boko ita ce sutura, boko ita ce gaskiya, boko ita duk abin da bal suna kallon ma wanda bai karatun boko ba kamar wani mutum ne da shi da dabba duk ɗaya, wa iyazu billah. Kuma wa iyazu billah, daga cikin irinsu sukan zo su zamo mana shugabanni. Kaga wai mutumin da aka haife shi a waje da gari a Najeriya, a yanki irin namu da shauransu, wai shi a kullum yana Allah Allah ne sai ya ɗauke ku ya mai da ku da mu da Ingila iri ɗaya. Babu laifi mu iri ɗaya da su wajen gine-gine, harkar kasuwanci da menene. A'a, wai sai ya mai da mu a tsarin rayuwa iri ɗaya. Ingila ba su da aƙida, ba su da addini da suka yi adopting wanda suka runguma. Amma menene, mu gashi da addini, a'a, kuma sai kun rinka fahimtar addini irin yadda Ingila suka yi. Ko kuma menene, ya amerikantar da tunanin al'umma. Dole ya ayi abu kaza haka ake yi a America, don haka dole kuma waɗannan al'umma ku yi. Wannan jibintawa ɗaukan Yahudawa da Amerikawa da Ingilawa su zamo su ne waliyanka kenan min dunil mu'minin. Amma in ba haka ba, Musulunci bai hana mu ba mu yi mu'amala da su, mu yi kamanceceniya da su ta gine-gine, ta wasu ababe, duk wasu ababe, tabadulin sakafi, babu laifi. Amma ka ce da watan mu'amalar mu ya zama irin nasu, sa watan fahimtar mu na addini mu ma mu karkatar ya zama irin nasu. Mu muna da Alkur'ani da Annabi Muhammad, su kuma suna da wa. Bal cocin da yake Ingila, wanda Ingila ne ta jibinci yaɗa shi a duniya, Catholic ba Catholic ba ne, Anglican ne. Anglican ɗin su da kansu ya fara karewa a wajensu. Mu addinin Musulunci ya zama haka ne? To ya kamata waɗanda ba su gane wannan ba su gane. Mu ba za mu lizimta ba, ba za mu ba da wila'a da rayuwarmu da imaninmu da komi akan wanda ba addinin mu ɗaya ba. Mu ce mun bayar? A'a, Alƙur'ani ya ƙi wannan. Bal Alƙur'ani ya ƙi mu fifita shi ma akan mai aƙidar la ilaha illallah. To don haka babu laifi mu yi mu'amala da su akan zamantakewa da wasu ababe, amma wajen gudanar da mu'amalar musulmi ya sha bamban da nasu, dole mu sha bamban da su a nan. Wajen yadda muke fahimtar a rayuwarmu da addininmu ya sha bamban. Su addini wani abu ne, rayuwa wani abu ne. A rayuwa wata mu'amala kaiwa da dawowa ba addini ba ne. Mu ya sha bamban har addini. 'Yan siyasa mu ma ya kamata politicians su san wannan. A siyasa addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mecece hikiman siyasa? Ba ta zo ta gyara zamantakewa ba, a samu sauƙin rayuwa, a samu wannan lubbu lubbun musulunci ne. Musulunci shi ma yayi magana a kansa. Kuma in ba haka ba, ka duba annabin Allah, Annabi Sulaiman, lokacin da Bilkis ta zo ya aiko mata da saƙo ya zuwa ga al'ummanta, me ta gaya ma cabinet nata, senate, 'yan majalisa na jiha ne ko na senate gaba ɗaya? Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ni a matsayina na gwamna ko a matsayina na president ba zan yanke hukunci ba sai majalisa sun yadda. Wannan shin siyasar ne ya riga ko Alƙur'ani ne ya riga waɗannan? Dole ka faɗi cewa Ƙur'ani ya riga su, an yi kwafi ne daga Alƙur'ani. Don haka siyasa ma addini ne. Mu a wajenmu musulmi siyasa ibada ne don mu'amala ne. To don haka har a wannan siyasa ma ya kamata mu rinka ganin kyawawan ɗabi'u, irin gwalagwalan ɗabi'u da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya cika duniya da shi, ba da rashin tausayi ba, da iqsa, a jefar da wannan, a rusa wannan, a ruguza wannan, a wannan a mai da shi haka. La, ba haka ba ne. Duk yadda gyara yake da decoration da komi, ɗan adam ya fi shi muhimmanci a wajen Allah. Ɗan adam ya fi shi muhimmanci. Da ka gyara gari kai komi ka bar mutane da abin da ba za su ci ba, ko ba za su iya nema ba, ko ba su da aikin da za su yi, gwamma ka bar su da yadda za su ci su bauta ma Allah, gyaran ya biyo baya a hankali. Domin menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana da ya kalli Ka'aba da girman Ka'aba da matsayin Ka'aba da komi, yana cewa duk girman Ka'aba, nafsul mu'min, ran mumini guda ɗaya, ahabbu ila Allah. Wannan Ka'aba da kuke ganin ta ahwanu ila Allah, Ta fi komi, ba kowan komi ba ne a wajen Allah daga ran mumini ƙwaya ɗaya rak. Ka'aba, alƙiblan musulman duniya. Amma me bai sa manzo Allah ya zo yana gina ɗan adam. Gyara abu ne mai kyau, amma mafi gyara a gyara mutum tukunna awwala, a samar mishi da rayuwa mai kyau, a ba a ɗora shi akan yadda zai iya dogaro da kanshi, ba inda yake dogaro ba kuma a rushe shi. Wanda ya kamata magabatanmu ko jagorori su duba irin wannan, domin Alƙur'ani yana magana da waɗancan al'umman, yana magana da wannan. Domin idan ba haka ba, idan muka ce za mu kauda namu, mu ɗauko wani ɗabi'a ko wani mu'amala na mutane mu ɗauka, nasu ba zai ɗauku ba, ɗabbaka shi ba zai yiwu ba, kuma wanda ka kawar nakan ba zai dawo ba. Kaga an yi yuyuyu ke. Wannan kuma bai halasta ba a musulunci. Ibn Atiyya, Allah ya kara masa yarda, yana yawan kawo wannan ga irin jagorori yadda ya kamata su duba yadda Alkur'ani ke gina ɗan adam, gina ɗan adam da ba ɗan adam mafita da kariya a rayuwa. Allah yana gaya mana: alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Waɗanda za su je wani a wannan zamanin, me suke yi? Copying ideas, duk irin abubuwan da ke can, a ce bari sai mun zo. Al'umma mu ba sa lura da cewa akwai bambancin halitta, akwai bambancin addini, akwai bambancin mu'amala, akwai bambancin samu da wayewa na ilimi, ba iri ɗaya ba ne. Komin kin Allah mutum ba zai taɓa haɗa yankin Afirka da ƙasa irin namu ka ce ya yi daidai da rayuwar Ingila shine za a gudanar a arewacin Najeriya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, zai yiwuwa. Duk da kuma mutanen arewacin Najeriya ba suna ƙin gyara ba ne, suna ƙi, amma dole sai an lura, sai an lura. Domin Yahudawa kullum za su ja ka ne, zo zo, kai wayayye ne, kai wayayye ne, je ka yi, kana yi suna in an yi ne a ce an baka Nobel, kai kuma kana rusa al'ummanka, kana kawo musu abin da ba zai iya karbuwa ba, wanda kuma za ka tafi ka bar al'umman nan baina shamsi wa duhaha. To ya kaga ya kamata a magabatanmu jagorori su kula da irin waɗannan yaudaran da Yahudawa suke ma jagororin musulmi. A wancan zamanin Annabi Muhammad ɗauke hankalinsu suke yi, a yanzu kuma fa za a ce za a baka Nobel ne, za a baka ai award, kai ne ka fi kaza, kai ne ka fi kaza, kai ne ka fi kaza, a ai ka samar da kaza, ka samar da kuɗi, kai ka fi tara wannan. To da kuɗi da ɗan adam, wanne ne ya fi muhimmanci? Har a wajen Allah ba za ka taɓa haɗa da mutuncin makiman duniya ba ma da ɗan adam, bal Ka'aba ma ba ta kai ɗan adam kima ba a wajen Allah. To amma mene ranar shi? An tara kuɗin, al'umma na wayyo Allah, wayyo Allah, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kiman shi? Bai da shi. Shi ƙyan amfanin shi al'umma su yi murna, su ji daɗi, sai a kafa ka a tarihi, sai su rubuta ka da tarihi ya rubuta ka a goshinsa da zinari. Amma iya abin da ka tara, iya abin da ka tara, duk abin da ka ce ka yi, idan ya zama al'ummanka na Allah Allah wadai ya wayyo wayyo, wannan ba jagoranci ba ne, ba kuma adalci ba ne, bai yi kuma daidai ba. To ya kamata mu kula, mu ma mabiya mu kula, su ma jagorori su kula. Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum izza. Idan waɗancan suna neman galaba ne, to ku kuma yanzu kuna neman award ne? Jagorori, kuna neman award ne? Shin kuna neman ne dan a baku award, ko a ce an yi da wane ne ya ci Nobel na kaza a jihar shi ko kuma a ƙasar shi? Duk da hali na kuntata da hali na tsananta da al'umma ke ciki, ka kuma dage akan haka kana ƙara musu wani. Ayabtaguna indahum al-izza. Yanzu wannan shine zai sa ku samu Nobel, shi zai sa ku samu abin yabo? Fa innal izzata lillahi jami'a. Idan ma girman kuke nema, idan menene, wallahi ku kyautata ma mutanenku, ja wanda kuke jagorancin su, ku dube su, ku tausaya musu, ku ji kansu. Domin yana daga cikin kwalitin shugaba na farko, duk shugaba na duniya dole ya zama mai tausayi, dole ya zama mai tausayi. Alqur'ani gaya mana yake: fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Farkon abin da Allah ya yi ma Annabi Muhammad ɗamara da shi na iya jagorancin duniya shine tausayi, tausayi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zama mara tausayi, kai ana wayyo, kai wannan yana kaza, wannan na kaza, wannan an kau da shi, wannan an kaza, wannan, La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa wannan Alqur'ani ya ce lam faddu min hawlik, ba da baka taba cin nasara a jagorancin ka. Ya kamata mu yi koyi. Annabi Muhammadu khairu wanda ya yi jagorancin insaniya. Babban abin mamaki, ba Yahude ya ce ba a taɓa jagora wanda ya jagoranci al'umma da hikima da dibara da wane ba a taɓa irin Annabi Muhammad ba. To Annabi Muhammad me farkon daga cikin qualities ɗin shi da ake dubawa? Rahimun ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Annabi Muhammad tausayin talakawa sai yake. Wanda jagoran da bai tausayin talakawa, bai tsayawa ya ji kokensu, bai da wanda za su ce mar dakata a duba a sassauta, wannan ba zai taɓa zamowa jagora a duniya ba. Ko da ko ya yi da'awan cewa a'a wasu tsiraru sun ce mishi, ba zai zamo ba. To ya kamata mu yi koyi ga Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abin koyi mai girma ya rage ya tattaru ga Annabi Muhammad. In kana neman girma, kana neman shuhura, kana neman duniya, kana neman lahira, riko da Annabi Muhammad. Karanta tarihin Annabi Muhammad bana. Akwai na turancin ma, akwai na larabci, akwai na Hausa. Karanta tarihin manzon Allah, kaga yadda ya jagoranci, kaga yadda ya tausaya ma mai rauni. Yaya Annabi Muhammad ya iya ɗaukan mai rauni har ya kai ma yayi ƙwarin da zai taka a guje? Dole shugabanni su rinka duba irin wannan. Amma al'umma na fama da halin yanayi, al'umma ana ƙara musu wuta, al'umma ana ƙara musu wuta, kuma dan menene? Dan a ce mu muka tara kaza. Wannan ba daidai ba ne, ba jagoranci ba. Ba daidai ba ne, ba jagoranci ba. Saboda kawai ka ƙare a ce maka kai ne ka samu award, amma al'umma sun mutu, sun kaza, sun rasa, sun subhanallah. Wannan ba bayi daga cikin alaman jagoranci. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wa man kana falillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda ma in ma kuna yin wannan da Alqur'ani, ayabtaguna indahumul izza, duk wannan ana yi ne dan a baku Nobel a duniya, a zo da shi daga America ko Ingila, ko kuma duniya ta faɗi cewa a'a ku ne kuka yi kaza, ku ne kuka fi rashin tausaya ma mutane. Ayabtaguna indahumul izza, a wajen su ne kuke neman wannan? To wallahi in dai a wajen wannan ne, an nemi abin da bai da amfani. Fa innal izzata lillahi jami'a. Nobel na gaskiya wanda zai tabbata, ya tabbatar da girmanka da matsayinka duniya da lahira. Ka je duniya ka samu shuhura, ka je lahira ka samu shuhura. Fa innal izzata lillahi jami'a, yana ga wane? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah dan ya nuna maka ya raba shi da kowa. Ta yi kaji ayan Qur'ani yana gaya maka falillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Girman idan ka bi Allah, kai tausayi, ka ji kai, ka rabu da koyi da waɗancan masu maka ihu ihu, abin da ba zai dawwama a gare ka ba. In ka dawo ka bi Allah, ka tausaya ma bayin Allah, ka ji kan talakawanka da shauransu, to falillahi wa walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Girma da daraja da ɗaukaka da buwaya, tarihi ya rubuta ka a doron duniya, kuma ya ambace ka a lahira. Ya tabbata a gare ka, ga muminai, ga bayin Allah na gari, ga manzon Allah, ga Allah subhanahu. Kaga ka ma zama daga cikin cabinet ɗin duniya, ba cabinet ɗin wanda za su baka a wanda Yahudawa ba. Na ba ta mun fahimta. Kaga ba zai yi ba. To ya kamata mu duba irin wannan jagora duk a inda yake. Kai ma a gidanka ka duba irin wannan. Wanda yake shi ma ɗan kasuwa ne ya duba, a makaranta ya duba, a ma'aikata ya duba, a ciyaman ya duba, kansila ya duba, mai anguwa ya duba, gamna ya duba, shugaban ƙasa da sanat su duba. Abin da ya kamata al'umman ƙasarmu suke so kenan. Al'umman ƙasarmu suna fuskantar abubuwa da yawa, kuma ana ƙara tsananta musu. Ya kamata jagorori su duba irin wannan. Halila ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع
Kitab idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayri innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, wa qad nazzala alaykum fil kitab, Allah ya saukar da hukunci bayan hukunci, ɗaya bayan ɗaya. Fil kitabi, a wannan alif da lam ya'udu ila a, yana nuni mana akan mene alkitabu anan? Alquran. Allah ya saukar da hukunci ɗaya bayan ɗaya a cikin Alqur'ani. An idza sami'tum ayatillah, an dinnan al-mukhaffafa min ath-thaqila, ay ash-sha'nuhu, ay annahu idza sami'tum ayatillah, idan kuka ji ayoyin Allah, yustahza'u biha, idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, idan suka ji ana ambaton ayoyin Allah, yukfaru biha, sai su rinka kafirce masa, sifan munafiki kenan. Wa yustahza'u biha, su rinka istihza'i, suna izgili da shi. Wannan ya faru a Makka lokacin bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shauran musulman da suka wanzu a Makka, idan sun zo suna karanta Alƙur'ani, sai kafirai su rinka zuwa kusa da su suna izgili, suna izgili da Alƙur'ani. To a wannan lokaci muminai ba su da ƙarfin da za su iya kare wannan ko su bar wajen, har hijiran ma an hana su. Sai Alƙur'ani ya nuna mishi, ya nuna musu, a ku kauce daga inda su. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. A cikin suratul An'am Allah yana gaya mana, idan kuka ga waɗanda suke kutsa ma Alƙur'ani, suna izgili da shi, suna ɓatanci, suna abin da suka ga dama da shi, ku kauce, ku rabu da su, ba ruwanku da su waɗanda, kar ku zauna inda suka zauna. To anan Allah yana hikaito mana a Madina ma haka ya faru. Waɗanda suka zo suka azharul islama wa abtalul kufra, munafikai kenan, sun nuna muku su musulmai ne, amma a zukatansu ba musulmi bane, kafirai ne. Me ke faruwa da su? Idan suka zo sai ya zamana sun nuna muku musulunci, amma idan suka koma wajen waɗannan masu ɓatanci da aibanta Alƙur'ani, sai su zauna suna taya su, suna ƙyalƙyata dariya. Idan suka dawo wajen ku, sai su haɗa fuska su nuna muku, ai mu ma ba ma jin daɗin haka, mu ma gashi gashi gashi. Allah ya ce to ka gan su nan. Wa qad nazzala alaikum fil kitab, haƙiƙa mun sauka muku da ayoyi a cikin Alƙur'ani, an idza sami'tum ayati llahi kufaru biha, idan aka ji ayoyin Allah ma suna sauka da mu'jizozi irin ta Alƙur'ani, yukfaru biha, sai kaga mutanen suna kafircewa da wannan, wa yustahza'u biha, hasrun qayma Alƙur'ani izgili. Fala taq'udu ma'ahum, Alƙur'ani yace kada ku fara ku zauna tare da waɗannan mutumi. Duk mutumin da ka ji na izgili da sha'air min sha'ira min sha'air Islam, ba ruwanka da shi, kaurace masa, ballantana ya taɓi Allah ko ya taɓi Annabi Muhammad ko ya taɓa Alƙur'ani. Da zaran kaji mutum ya fara ɗaukan ababen addini yana wasa da su, yana wargi, to ƙaurace masa. Idza sami'tum ayatul lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana suna kafircewa da shi, sannan kuma suna izgili da shi. Inna in fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Allah ya ce kada ku zauna da waɗannan mutanen face sai sun bar wannan izgili da Alƙur'ani da taɓa ayoyin Allah, sun dawo wani zancen da ba wannan ba. In ba haka ba ko innakum idan misluhum, in ba haka ba to da ku da su kun yi daidai, domin zaman ku da su suna kafirta Alƙur'ani, suna kafirce ma Alƙur'ani, suna izgili da shi, to kun yi daidai. Innakum idan misluhum, da ku da su kun yi daidai. Don haka inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara munafikai da kafirai gaba ɗaya da ku da su a wutan jahannama ya narko da ku, wa iyadu billah. Kaga nan abinda za mu fahimta a wannan ayan, akwai darasi mai girma. Bayyana imani, komin biyayyan mutum da shari'a ba tare da soyayyan Annabi Muhammad ba, Allah tsine ma wannan imanin, zai iya kai mutum wuta. Kaga munafikai sun bi Annabi Muhammad sallah, sannan sun bi shi yaƙi, sun je yaƙi, kaga jihadi, duk waɗannan ababen na addini sun yi, Amma ƙiyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa sukan zo su zauna suna yin wasu ababe don musgunawa ga saƙon da Allah ya aiko ga Annabi Muhammad. Kaga yadda Allah ya tattara su da imanin su da la ilaha illallah su, Allah ya narko wuta da su. Innakum idan mithluhum, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kenan komin addini in babu soyayyen Annabi Muhammad, Allah zai narko da mutum. Haka nan komin soyayyen Annabi Muhammad in babu addini, Allah sai ya narko da mutum. Hadisin Abu Lahab, abuwan hadisin Abu Talib, wanda ya raini Annabi Muhammad da komi da komi, amma ya imani da shi da bai imani da shi ba, sai da Allah ya shigar da shi wuta. Alfarman soyayyen nan ita ne take yanta shi a ranar Litinin. Don haka ya wajaba ka so Annabi Muhammad, kai biyayya ga shari'ar Annabi Muhammad sau da ƙafa. In ka yi haka shine za ka samu tsira a gun Allah. Amma in ka ɗauki ɗaya ka ija ɗaya, to gaba ɗaya ba za ku daidaita da Ubangiji ba. Makoman mutum kuma zai zama wutan jahannama. Allah ya tsare. Kaga anan abin ban mamaki, Allah subhanahu wata'ala da ya zo yana magana a wannan, anna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Kaga kafirai ba su imani da Annabi Muhammad. To amma me yasa Allah ya tattara su wancan duk da gasu da imani? Saboda menene? Imanin sun mai da shi ne shakari. Irin yadda za ka samu waɗansu wanda za ka rinka ganin in ka ce musu wani kai ba musulmi ne, ya ce maka eh, a sunana ba. Shi ba ma ya san ya shiga wani waje a ce wani musulmi ne. Idan ya zamana ma'aikaci ne, to in ya je shi hayyukan ji kyaman a ce wani lokacin sallah ya sai haɗa fuska. Dan me za ka ce mana irin kakka faɗa ba a fahimta ni ina cikin kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa? Saboda raunin zuciya da jahilcin shi da addinin musulunci. Idan a majalisa ne, kila ko wani abu ya faru, in aka kira sallah an ba da kowa daman a iya ya yarda dai zai tsaya ya ci cin ganye wannan, su tafa da aike, su gaisa da John, su yi wannan, amma bai zai iya yarda ya tashi ya je ya alola ba, saboda kada a ce mishi wani ba wayayye ba. Me ya wayewan? Ya mai da addinin Allah ba komi ba a matsayin shi na musulmi, saboda jahili ne kitub a addinin musulunci. Kuka zaɓa kuka ba shi wakilci, ba abin da ya sani a addini. In ya tashi kawai abin da zai nuna muku, in an karanta sunana za a ji cewa da wannan a ciki. In ba wannan ba, ai mu ma a gari kaza aka haife mu, ai mu ma kaza ne. Amma in ya cire wannan, ce mishi buɗe mishi Alƙur'ani, wallahi in ya karanta muku Fatiha sai kun sha mamaki, sai kun ga kamar ku kama shi ku ƙara laƙana mishi la ilaha illallah. Amma kuma da zai ga wani malami mahaddacin Alƙur'ani, wani wane ne wane ne, sai a zo gashi ya san addini, ya iya mu'amala, kila da za a yi turanci ne ya ce ni ban fahimci wannan ba, da Allah ga sai rinka tsaki na ganin wa wannan nan ina ai ba gidaje ne, ba gidaje ya haddace Alƙur'ani. Kai wanda ko dictionary falle biyar baka iya haddacewa ba. Dictionary abinda John da Aike da Ezeke su suka zauna suka yi, ka kasa haddacewa. Shi ya haddace Alƙur'ani, ya iya mu'amala, ya iya ibadan shi da wannan, kai wanda ko tsarki baka iya ba. Dan ka iya turanci sai me? Ka iya u wannan ku wancan ku ke ni wannan u u yun banza, sai me? Sai me? Da yawa za ka yi mamakin 'ya'yan musulmi wallahi. Shi yana ganin in ya iya turanci ko ya karanta boko, shi yana ganin har addinin Allah ma zai iya ma gyara. Da yawa za ka gan su ga suna zai iya ma addinin Allah gyara. Ya za a yi a ce kaza, ai ga yanzu yadda zamani yake kaza, kai ne za ka gaya ma Qur'ani zamani? Allah shi ne zamani, kuma wa ya saukar da Alƙur'ani? Amma abin ban takaici, da yawa za ka ga yaran musulmi, ko ka ga ɗan musulmi ya dage shi menene zai haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ya ɗauko ɗan shi, a'a ni wallahi ina so. Shi babban abin da yake burge shi, yaron a makarantarsu ko Hausa ba a yi, yaron ko Hausa ba a yi. To so what? Ba a Hausa, sai mene kuma? Ya dawo gidan uwan shi ka ce ba zai Hausa ba, ya fito anguwansa ka ce ba zai yi ba, sai mene? Ya je bai ya je turanci ne, wallahi wanda ke bakin kasuwa ma sai ya iya shi. Sannan ya kaka ce janibin ilimi, ba muna kishin kada a yi ilimin ba ne, a yi ilimi, amma a yi ma yaro tarbiyyan addini awwalan, sai ilimin boko na zamani ya zo a kai. Sai ka same shi Ya amfanar da boko a Islam, a musulunce, bal wallahi sai ya amfanar da al'ummar duniya. Amma ka bar shi ba addini, ba tarbiyya, ba girmama na gaba, ba komi, bal kullum tarbiyyar da ake mishi, kai ne wayayye, kai ne kake daidai, kai ne kake wannan, wanda ba irin ka ba ko kowane ne ko ba baya ne. Ka gaya mun, ta ina zai amfanar da al'ummarsa? Ta ina zai zauna da danginsa lafiya? Ta ina zai wannan? Ina zai koyi tausayi da jin kai? Shi yasa irinsu ne idan suka tafi da sun samu dukiyan gwamnati, to sai ka ga yadda suke mishi wawusa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda da za ku iya koma a yi ma yara tarbiyya ta addini, a ɗora su da western education irin wannan, to wallahi al'azimi idan aka kai su ba wannan ba, ko minting and printing ka bashi, kai ka bashi shine ya zama gwamna na Central Bank, kai in ma gaya ka bashi gwamna ne zai zama na bankin duniya gaba ɗaya, World Bank gaba ɗaya. Wallahi za ka same shi da amana da gaskiya, kai ka ce mala'ika ne a yanzu. Me yasa? Saboda an nuna ma zuciyar shi haramun mummunan abu ne, an nuna mishi kada ya ci shubuha, kada ya ci kaza, an mishi wannan. To in ya je ya samu kanshi, za ka ga babu irin wannan. Amma mutane mun ki, mun fi san kawai mu dai burin mu dan mu ya iya. In yan mu ne, ina ake kai ta, ina ake sa miniskirt, nan ne ake son ta iya tarbiyya, saboda ana ganin kamar in ta sa hijabi ta yi wannan wani irin koma baya ne. To ya kamata bayan Allah mu gyara yadda muke fahimtar haka. Al'umman da suka yi gabanmu sun fi mu wayewa, sun fi mu ilimin addini, sun fi mu ci gaba da duk wani irin abubuwa na creating na zamani, amma kuma suna riƙe da addininsu, kuma har yanzu ba mu cin musu ba a western education. To ya kamata mu yi riko da addininmu, muna ƙarfafawa, muna kira bil khayli war rijl, muna kira, muna kira sosai akan, bal wallahi mu ɗin nan muna jagorancin makarantun western education da Islamic education, dual system a haɗe. Ba ma yadda a ce a'a, ai ta addinin ba a wancan ba, kuma mu yadda a ce ai wancan zalla ba, ba ruwan shi da addini. Barna ne, kuma su suka haifar mana da mabannata. Abin ban takaici, abin ban haushi, a shekara 4n nan zuwan wannan gwamnati, waɗanda suka fi kamawa maɓarnata, wanda suka fi badakala da dukiyar gwamnati a ƙasar nan, 'ya'yan wane ne? 'Ya'yan musulmi ne. Ko ba 'ya'yan musulmi ba ne? Amma 'ya'yan musulmi ne wanda ba su san komai ba akan addini, sai ɗan tsagwaron boko, sai gashi suna kunyata al'ummar musulmi. To me za mu yi yanzu? Sai mu dawo mu gyara tarbiyyar yaran da yadda ya kamata mu ɗora su akan addini, sannan a ɗora western education. Akwai wanda aka kama shi ya fi kowa wannan badakalar, wanda da tafiya ya tafiya shine sarkin musulmi ma, sarkin musulmi, amma kuma shi ya fi kowa badakala da irin wannan. Kowa ya sani a ƙasar nan. Yanzu saboda Allah wannan yayi daidai? Sai kuma mu dinga tafiya akan wannan system din? A'a, ai Imam al-Hariri yana sa'idu man itta'aza bisiwahu wasta'adda limasara. Mutumin ƙwarai shine ya lura me ya faru da wancan, in yi tattalin in shawo in dan mara, saboda kada in ƙara faɗa wannan kuskura. Kuma manzo Allah yana ce mana la yuldaqul mu'minu min al-ujur marratayn, mu'mini bai sa hannun yatsan shi a ramin kunama sau biyu. Mun ga wancan system din yanda ya mana, to me ya kamata mu yi ƴaƴanmu? Ya wajaba mu gyara tarbiyya yanda muka mai da karatu da shauransu, yara su yi boko iya boko, amma a yi musu ɗamara da addini, a nuna musu gaskiya, a nuna musu riƙon amana, a nuna musu mahimmancin addini. Wallahi za su bayyana a duniyar siyasar Najeriya tamkar mala'iku. Me aka yi masu Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya gafarta musu? Me aka yi masu Abubakar Tafawa Balewa? Daga zawaya aka kwaso su aka yi musu, sannan aka ɗora musu ilimin boko. Har yanzu ma ba a kai su iya turancin ba. Idan kana jin yadda suke pronouncing, kana jin shi suna speaking English orally, zaka ga na yanzu baina tsakanin Najeriya ne da kudancin ta aka kirkira aka hada. Wanda shi ma wanda yake wannan da bature zai zo yana yi, sai ya rinka neman wanda zai mar tarjama in ba yi hankali ba. To ka gani, to ya kamata mu gyara, Allah ya gyara mana. Inna Allah jami'ul kafirin, wa Allah zai tattara, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirin jami'a. Allah zai tattara munafiqai da kafirai a wutan jahannama gaba ɗaya. Allah ka tsare mu, ka gyara imanin.
Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lallai da munafiki da kafiri duka Allah zai musu tattara waje ɗaya ya ije su. Allah ka tsare mu.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana su suwane ne waɗannan munafukan wanda sun yaƙi kakannin kakanninku, su ne sahabbai da tabi'ai, salafus salih na baya. To me yasa suke yanzu sun ƙyale ku? A jikokin jikokinsu ma ba su ƙyale ku ba. Tunda ba haka ba, bari su rinka jefa muku tunani wanda zai mai da ku irin wancan turban da kakanninsu suke so. Shine alladhina yatarabbasuna bikum, su ne wanda suna sauraron su ji me zai faru da ku. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Idan kuka samu nasara, kuka samu ci gaba, aka zo misali an je yaƙi, kuka samu nasara, aka samu ganima da shauransu, suna zuwa me za su ce? Alam nakum ma'akum, shin ba mu kasance muna tare da ku ba? A me yasa wannan istifham din kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-balaghi? Mene suke so su yi? A takrir, tabbatar da cewa irin mu ɗin nan fa ku ne, da mu da ku duk ɗaya ne, saboda iddi'a'an na ƙarya. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan kuma kafirai ne suka ci nasara akan muminai fa, qalu alam nastahwid alaikum wa namna'akum minal mu'minin, sai su zo suna ce kun ga abin da muka gaya muku ko daman ba mun gaya muku ba, ai mu ne mun je mun ba su tsoro da ku, wa namna'akum minal mu'minin, mun je mun tsorata su, mun yi discouraging nasu, mun sace musu gwiwa, mun yi isbat nasu, sun sace musu gwiwa, sun ji cewa sun tsorata da ku, shi yasa kuka ci nasara gare su. Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah ya ce ka bar su ya Rasulullah, da duk irin makircin su zan tara su ranar tashin alkiyama, ga kafiran, ga munafikan, ga ku mu'minai kuna gani. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah bai baiwa ba kafiri galaba akan mumini ba a dukkan komai na rayuwa. La, Allah bai sanya sunnar rayuwa ta zama haka ba. Wannan aya idan muka yi mata kallo a wancan zamanin da ta sauka, amma a wannan za ka rinka ganin akwai dalalat na wannan ayan a cikin al'umma musulmi. Alladhina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke muku suna shirya muku gadan, menene gadan zare? Menene gadan zare? Za a yaƙe ku ta ilimi, a yaƙe ku ta tsaro, a yaƙe ku ta komi. Tsaro a hana al'umma zaman lafiya, shugabanni wahala, tsoron talakawa firgici. Shugaban talakawa na ganin haƙƙin tsaro da komi yana kan shugabanni ne, su ma sun tabbatar, amma menene yanda ake matsaran zagon ƙasa ya fi ƙarfin su kansu gwamnati. Me ke faruwa? Kaga ya tarabbasu na biku. Da wa ake amfani? Shi su ne za su zo su yi wannan? A'a, wakilansu ne a cikin al'umma, wakilansu ne a cikin al'umma. Saboda al'ummar da ake neman a rusa ta, akan taɓa harkan tsaronta ne, sai a taɓa harkan ilimi. In aka lalata ilimi, kaga za a samu likita ba mutumin ƙwarai ba, ba ƙwararre ba, malami ba ƙwararre ba, jami'in tsaro ba ƙwararre ba, komi ba ƙwararre ba, shugaba ma ba na ƙwarai ba. Kaga an riga an gama lalata al'ummar ke.
Kaga yatarabbasuna bikum kenan a wannan 2021, alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Yayin da kuka yi noma, arewacin Najeriya ta ci gaba, aka yi noman shinkafa, aka samu buɗi, aka yi wannan, aka sai ka ji a ai duk mu 'yan ƙasar ne, ai duk tare muke da ku, duk tare muke da ku. Saboda me? Na buɗi ya zo da ɗaukaka. Kakannin kuma da shi haka suka noma gyaɗa, haka suka noma auduga da wane ne, aka gina ƙasar. Ko ba haka ba? Haka tarihi yake nuna ba. A in kana lil mu'minina, in kana lil mu'minina wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al mu'minin. Yayin da bala'i ta zo muku kuma ya zamana Allah ya jarabe mu da 'yan tada ƙayan baya, Allah ya jarabi al'ummarmu da kidnappers, me za ka ji suna yi? A'a, wannan daman 'yan uwanku ne, cikin ku suke, ku ƙarata can, dan haka ma kar su zo mana nan, mu ma za mu sa bandare na cikin mu masu fita. Ko ba irin abin da yake faruwa kenan ba? Kuma ba waɗannan mutanen mazauna ba ne, a'a, wakilan turawan ne dai wanda suka je can aka yi musu gasilu ko aka wanke tunaninsu suka dawo, sai su rinka ma al'ummansu wannan huɗuba: ba fa ƴan uwanku ba ne, ba fa kaza ba ne, su daga can suke. Idan fitina ta zo sai ka. Amma lokacin da muka noma shinkafa, a ƙasa ta bunƙasa, ta samu abinci da arziki, a'a, duk ƙasa ɗaya ne. Amma lokacin da fitina ta zo, a'a, ba a yarda ba. Ko kuma in an ɗibo arzikin ƙasa an ce a baiwa nan, a'a, ai mu daga wajenmu ne, amma abinci kuma a ɗauka a kai ina? A kai wajen. Kaga wannan duka ba daidai ba. Ya kamata waɗanda suke ma ƙasashen mu zagon ƙasa irin wannan su gane cewa wannan cin amanan ƙasa ne, cin amanan al'umma ne, kuma cin amana ne na zamantakewa ta tare. Ban in ba haka ba, ba laifi ba ne a samo a ɗibo tattalin arzikin ƙasa a can, a kawo nan, a noma kayan abinci, a ɗauka daga nan a kai can. Duka ƙasa ɗaya ne, al'umma ce guda, duk da saɓanin harsuna da yankuna, amma bai hana a yi taimakekeniya ba, domin musulunci mu ya nuna mana haka, ya nuna mana mu'amala, bal addinin mu ma al-mu'amala. Kaga alam nastahwidh, wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al-mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah. Allah shine zai warware tsakanin wannan sabanin naku ranar tashin alqiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila. Allah bai sanya tafarki ƙwaya ɗaya ba kawai ya ce su ne waɗancan za su dinga yin galaba a kanku. A'a, kuma muminan ku tashi tsaye ku yi, Allah zai sanya a gare ku. Allah ya samu dace.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani a ayar da muka fito, ya ce wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al-mu'minin. Kaga a can Allah ya kira nasarar mu'minai da fatu, nasarar wanda ba mu'minai ba kuma Allah ya kira shi da nasib. Me yasa? Saboda nasarar mu'minai buɗe shi ke har ga wanda ba mu'mini ba. Arzikin musulunci zaka ga raba shi ake har ga wanda ba.